A wannan makon ne jami'an tsaro suka kama Farfesa Usman Yusuf, wani wanda ya fice wajen sukar manufofin gwamnatin Tinubu. Hajiya Naja'atu Muhammad, Atiku Abubakar, Solomon Dalung dukkaninsu sun caccaki Shugaba Tinubu kan wannan kamu da aka yi na Farfesa Yusuf. To amma kafin mu je ga tunƙwal uwar daka da suka yi wa Shugaba Tinubu, to wai ma menene Farfesa Yusuf ɗin ne ya yi? Ita dai gwamnati ta ce wannan shine dalilin kama shi, kamar da za ku ji a wannan rahoto na DW Hausa.
Zargin bayar da kwangilar kuɗi naira 771,428 da kwabo 58 ba bisa ƙa'ida ba na cikin dalilan da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta kama fitaccen mai sukar salon mulkin Shugaba Tinubu, Farfesa Usman Yusuf, tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta Najeriya NHIS. Takardar shigar da kara da DW Hausa ta samu kwafi ɗauke da sa hannun Barista Francis Usani na sashen shari'a na hukumar EFCC ta nuna cewa hukumar na zargin Farfesa Usman Yusuf da amfani da ofishinsa na matsayin shugaban hukumar kula da inshorar lafiya ta Najeriya a shekarun 2016 da 2017 domin ba wani kamfani mai suna Zaramar Global Services Limited kwangilar kuɗi naira 771,428 da kwabo 58 domin ba da horo kan yadda za a shawo kan bala'o'i. Wani dalili na kama tsohon shugaban hukumar ta NHIS shine zargin amfani da ofishinsa a lokacin yana shugaban hukumar tsakanin shekarar 2016 zuwa Yulin 2017 ya sayi wata motar da zai riƙa hawa ta kuɗi sama da naira miliyan 49, da hakan ya ci karo da kasafin kuɗi naira miliyan 30 domin sayan irin wannan motar. Hukumar ta ce hakan ya saba wa sashe na 22 na kundin dokar cin hanci ta shekarar 2000. Kazalika, hukumar na zargin Farfesa Usman Yusuf da cewa a shekarun 2016 da 2017 ya ba wata gidauniya mai suna GK Kanki Foundation kwangilar kuɗi naira miliyan 10.1 domin horar da mutane 90 da hukumar ta ce a ka'ida irin wannan horarwar mutane 45 ne yake da damar a basu horo. Haka kuma hukumar na zargin Farfesa Usman, wanda bayan zamansa ɗan Najeriya yana da fasfon zama Amurka, da amfani da ƙarfin ofishinsa a shekarun 2016 da 2017 ya ba wani kamfanin ɗan uwansa mai suna Luke Nigeria Limited kwangilar kuɗi naira miliyan 17,500, da hakan suka ce ya saba doka. Tuni dai aka gabatar da shi a gaban babbar kotun birnin tarayya Abuja, wadda a yanzu ta ɗage zaman shari'ar zuwa 3 ga watan Fabrairu, inda ake tunanin lauyoyin Farfesa Usman ɗin za su nemi a ba da shi beli.
To Allah ya kyauta. Hajiya Naja'atu, bari mu fara da ke.
Sunana Naja'atu Muhammad. Ni ce shugaban ƙungiyar matasa ta Tauraron Arewa, The Northern Star. A madadin miliyoyin members ɗinmu na Northern Star, ina kira ga gwamnatin nan da ta hanzarta sakin Professor Usman Yusuf. Wannan gwamnatin ba ta da hurumin da za ta ce ma ta kama wani. EFCC ɗin nan ba ta da shi. Ba ta da shi saboda wanda ya fara yin ciyaman na EFCC, Nuhu Ribadu, shi ne ya fito ya faɗa wa duniya kan cewar gwamnonin da suka fi kowa sata a ƙasar nan, number one ya ce Tinubu ne, lokacin yana ciyaman na EFCC. Sannan ya ce na biyunsu shine Akume, sannan ya lissafa su Orji Kalu. Amma wannan wai ciyaman ɗin na EFCC da ya yi wannan maganar Ribadu, yau shine fa yake yi wa Tinubu sujada, yau shine fa yake kare Tinubu. To ashe kenan ko dai da ƙarya kake musu, ko kuma yanzu ka zama maƙaryaci. Na biyu, abin tambaya a nan shine ya za a yi Tinubun nan a ko kwanakin nan akwai OCCRP, wata ƙungiya da take zaune a Amsterdam, da ta fito ta ce Tinubu yana na uku a cikin waɗanda suka fi kowa corruption shugabanni a doron duniya. To yanzu wannan shine shugaban da zai ce yana shugabanta EFCC har tana kama mutane. A yau an wayi gari Akpabio, wanda shine president na Senate, Duk aka bankara, aka hana waɗanda sanatoci abin da suke so, aka ƙaƙaba wa Najeriya Akpabio. Akpabiyon nan har yau a wata 9, a shekara 9 yau ana bincikensa da sama da faɗi, ana mana al'umma mun gaji. Shi isa muka fito da ƙungiyoyi irin wannan na Northern Star. Akwai ƙungiyoyi da yawa kuma ta matasa don mu haɗa kan arewa a daina wannan kashe-kashen. To amma ita gwamnati saboda ribar ta shine ta farraka kan mutane don ta ci gaba da mulkarsu. Shi isa ire-iren su Professor Usman Yusuf ba za a bari su zauna lafiya ba. Babu dalilin da zai sa aka kama shi sai wannan. To mu muna so gwamnati ta gane kan cewa ko za ku tsire mu ba za mu daina ba. Ba ɗauri ba, duk abin da za ku yi ba za mu daina ba. Haɗa kan arewa ya zame mana dole. Yaƙi akan zalunci mu iya middin rayuwarmu ne. Saboda haka muna shawartar gwamnatin nan da ta gane cewa kama Usman Yusuf da ta yi yanzu asirinta ya fara tonuwa. Asirinta kuma ya dinka tonuwa kenan har lokacin da Ubangiji zai kawo mana ta. Saboda haka mu ba mu yarda da kama shi da aka yi ba. Mu duk abin da za mu yi a sako mana ɗan uwanmu za mu yi a iya ikon da Allah ya bamu. Saboda haka mu muna daɗa cewa al'umma arewa su jajirce, su fito su magana da kakkausan murya akan cewa wannan abun ba daidai ba ne. Don idan ba su yi ba, wannan somin taɓi ne. In aka kama ɗan uwanka yau, gobe kai ma ka san za a kama. Kamar yadda ake karkashe mutane da a Maiduguri muke ji, a Borno muke ji, yau ya shigo arewa maso yamma gabaki ɗaya ba inda yake zaman lafiya. Arewa gabaki ɗaya ba inda take zaman lafiya. An kassara mu, an kassara mana tattalin arzikinmu. Wannan abubuwan da muke so mu canza shi yasa ake bin ire-irenmu, ake tsoratar da mu. Ba za mu tsorata ba. Wannan abin da kuka yi ba zai ƙara muku komai ba sai baƙin jini da bala'i. Saboda haka ina daɗa maimaitawa, lallai ilalla a sako Professor Usman Yusuf, don wannan ba za mu yarda da shi ba.
Atiku kuwa saƙo ya wallafa a shafukansa na sada zumunta inda yake cewa kwanaki 2 da suka gabata ƙasa ta girgiza saboda kama Farfesa Usman Yusuf, wani gagarumin ɗan gwagwarmaya da ya yi fice wajen sukan lamirin gwamnati. Ya ce ko da yake dalilin kama shi ta samo asali ne tun daga gwamnatin da ta gabata, amma babu wanda ya isa ya musanta cewa wannan kama shi da aka yi na da alaƙa da siyasa. Ya ci gaba da cewa gwamnatin Tinubu duk da cike take da mutanen da ake zarge-zarge da kuma bincike-bincike daga hukumomi na cikin gida da na waje, amma duk da haka sun buge da hana 'yan adawa sakat. Gwamnatin tana amfani da ire-iren waɗannan bincike ne waɗanda ba su kammala ba domin a matsayin makami domin yaƙi da 'yan adawa. Ya ce abin mamakin ma shine yayin da gwamnatin ta mayar da waɗanda ake bincike-bincike a cikin gwamnatin a matsayin 'yan mowa, ta takura wa 'yan adawa, tana amfani da hukumomi na gwamnati domin hana su sakat da sunan yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙarya. Ya ce ko ga waɗanda ba su cika bibiyar lamuran siyasa ba, a yanzu a bayyane take a fili cewa Tinubu ba yaƙi da cin hanci da rashawa yake ba. Yaƙi kawai yake yi da 'yan adawa, sannan kuma yana karkatar da duk wata tsari na gwamnati domin cimma burinsa na ƙashin kai.
Babu gudu babu ja da baya, an daki kura kai an kara mata ƙarfi. Wannan gwamnati na shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta ɗaura ɗamaran yaki na fito in fito da yan gwagwarmaya a Nigeria. Shi Bola Ahmed Tinubu ya ci da gwagwarmaya ne, kuma shi ɗan ci da gwagwarmaya ne. Domin lokacin da ya sauka daga gwamna na Lagos, yana kan titi ya yi gwagwarmaya a kan rashin adalci, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Yau aka yarda da shi A karkashin wani fakewa wanda malamai da waɗansu waɗanda suke so su munafunce mutane sun kira shi Muslim Muslim ticket. A ranan da ya hau mulki, a ranan ya ɗora ɗamaran yaki da 'yan Najeriya. Ya ayyana tsari na gallazawa 'yan Najeriya da yunwa da talauci. A ganinsa, idan ya gallaza wa mutane, in dai lokaci ya kai da zai sake ya yi takara, babu wanda zai iya ya fuskance shi. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bai sani cewa akwai wani su har yanzu za su yi magana ba, domin yana ganin zai saye kowa da kowa, ya mai da kowa dala zai saye shi. Saboda a lokacin zabe ya saye gwamnoni, ya saye malamai, ya saye waɗansu shugabanni na siyasa. Da bai iya samu ya shiga ya saye fastoci ba, ya je ya kikiro bishop nasa da fastocinsa, ya dinka musu riga, sun zo sun taru. Saboda haka wannan shugaban kasan babu abin da ba zai iya yi ba in dai maganan mulki ne. Amma tun da yanzu ana ɗau 'yan gwagwarmaya ɗaya-ɗaya, to mun fahimci inda yake niyya ya kai mu. Wannan gwamnatin sun je sun sace Dele Farasoti a cikin Lagos, sun sa masa handcuff, sun kai shi Ekiti. Da muka yi ca, sun kai shi gaban kotu, suka wuce da shi zuwa gidan kasau, ya yi ɗan lokaci a wajen kafin aka ba da belin shi. Laifinsa shine saboda ya bangado ba almundahana da kuma rashin adalci da yake tafiya a tsarin shari'a a Najeriya, kuma ya ambato waɗansu manya-manyan lauyoyi waɗanda su suke karba kuɗi su sai shari'a. Wannan shine dalilin da aka kama shi. Bayan wannan, shahararren ɗan gwagwarmaya wanda baya barin wannan gwamnatin ta samu sukuni ba, Shehu Mahdi ɗan Katsina, haka sun je sun ɗauke shi. Muka fita muka ce musu, to idan dai ba mu gane barcin makaho ba, to za mu tunkare ku. An je an ba da belin shi. A yanzu kuma aka tara jami'an tsaro kamar za a je yaki. Aka je aka rufe Professor Yusuf a gidan shi, a gaban matansa da yaransa. Aka wulakanta shi, aka ɗauke shi. Washe gari an kai shi kotu. Yanzu yana tsare. To wannan gwamnatin kullum tana nema ta tsokane mu 'yan gwagwarmaya. To hakurinmu ya yi kusan karewa. Mu masu son zaman lafiya ne, ba ma so mu sa 'yan Najeriya a cikin wani hatsari da barazana, domin halin da ake ciki, halin yunwa da wahalan da kuka sa mutane. Amma tun da wanda yake ɗauke da buhun gishiri bai ji tsoron ruwan sama ba, ballantani ni mai ɗauke da kwandon gauta. Wallahi babu gudu, babu ja da baya. Kamun da kuke ma 'yan gwagwarmaya, wallahi yanzu kun daɗa kara mana karfi. Duk wanda yake gwagwarmaya ya sani cewa haka zai faru. Saboda haka za mu saurare ku mu ga, tun da kun tuhume shi da laifi ne, da laifuffuka ne, to mu muna da imani kotu za ta yi mana adalci. Amma wallahi idan ba mu gane barcin makaho ba, to wannan gwamnati ta kwana da sani cewa muna da 'yanci a karkashin tsarin mulki mu fita mu nuna fushinmu. Don haka ina kira ga kowane ɗan gwagwarmaya wanda yake a wannan faɗin ƙasar nan, Ya sani cewa an kai mana hari. Ina da cikakken yakini cewa ba waɗannan kaɗai za a kwashe ba. Idan mun yi shiru, gobe za a ja mamaye gidan Solomon Dalung. Za a ce lokacin da yake minista ya sace Central Bank na Nigeria, saboda haka ana tuhumansa. Professor Yusuf ya bar ofis tun yaushe? Menene ya hana ku binciken shi in ya yi laifi? A yaushe kun sani cewa ya saci waɗannan kuɗaɗen? Saboda yanzu ya fara ya fita yana sukan ku, shine ya samu laifi kenan. Wato moto in yana saye, police ba za su same ta da laifi ba, amma idan ta tashi dole a samu laifi. To mun gane, mu yan gwagwarmaya, duk inda dan gwagwarmaya yake a Najeriya, ku kimsa. Ina sake aika da sako, duk ɗan gwagwarmayan da yake kishin wannan kasan da kuma cin gaban Najeriya, duk inda kake, ku kimsa. Kuma yana kira ga 'yan Najeriya, ku ba mu goyon baya mu ƙwace yanci, domin idan ba mu daƙile abin da wannan gwamnatin za ta yi ba, to za a kama Solomon Dalung, za a kama Buba Galadima, za a kama Najatu, za a kama Prophet El Buba da duk wani wanda yana fita ya bayana ra'ayin talakawa da halin da ake ciki. Duk za a kama mu ɗaya ɗaya kulle, domin wannan gwamnatin ba ta da niyya ta yi wa 'yan Najeriya adalci.